Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad, inda zan karanto muku manyan labarun da suka fi ɗaukar hankali a wannan mako. Ga manyan labarun da muka tanadar muku. Kun ji cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi alƙawarin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya cikin shekara ɗaya idan aka zaɓe shi a zaɓen shekarar 2027. Atiku ya bayyana haka ne a wata hira da manema labarai, inda ya ce gwamnatinsa za ta ƙara yawan jami'an tsaro tare da samar musu da kayan aiki da isasshen kuɗin gudanar da ayyukansu. Ya kuma ce za a tallafa wa matasa wajen kafa sana'o'i domin rage yawan matasan da ke shiga aikata laifuka sakamakon rashin aikin yi. Atiku ya ce zai kuma yi aiki da ƙasashen ECOWAS domin farfaɗo da ECOMOG da ƙarfafa haɗin gwiwar sojojin yankin wajen magance matsalar rashin tsaro. Game da Nijar kuwa, ya ce bai kamata juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ya sa Najeriya ta katse alaƙarta da ita ba. Ya kuma alƙawarin ƙoƙarin dawo da Nijar, Burkina Faso da Mali cikin ECOWAS. Dangane da zaɓen 2027 kuwa, Atiku ya nuna shakku kan INEC, amma ya yi kira ga 'yan Najeriya da su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su kaɗa ƙuri'a. Ya kuma bayyana cewa zaɓen 2027 zai kasance yunƙurinsa na ƙarshe na neman shugabancin Najeriya. Kan batun tallafin man fetur kuma, Atiku ya sake cewa zai dawo da shi idan aka zaɓe shi, yana mai cewa cire tallafin gaba ɗaya lokaci guda ya jefa 'yan Najeriya cikin wahala da matsanancin rayuwa. 'Yan sanda sun gayyaci VeryDarkMan kan zargin ya fallasa bayanan sirri. Gayyatar ta biyo bayan zargin da ake yi masa na wallafa ko yaɗa wasu bayanai da ya kamata su kasance na sirri. Ga cikakken bayanin daga wakiliyarmu Fatima Muktar na Ɗanbatta.
Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ƙalubalanci Vincent Otse, wanda aka fi sani da VeryDarkMan, da ya gabatar da hujjojin da ke tabbatar da zargin da ya yi na cewa wasu jami'an 'yan sanda a shingayen bincike suna taimakon 'yan bindiga ta hanyar raba bayanan matafiya ga masu garkuwa da mutane. VDM ya yi zargin cewa wasu jami'an 'yan sanda da ke aiki a shingayen bincike a manyan hanyoyin ƙasa suna lura da matafiya masu hannu da shuni, sannan su baiwa masu garkuwa da mutane bayanansu a inda suka tafi, lamarin da ke taimakawa wajen sace mutanen domin neman kuɗin fansa. Rundunar ta bayyana buƙatar shaidar ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar CSP Ani Idiyo ya sanya wa hannu, bayan kalaman da aka danganta wa VDM a taron ƙungiyar Lauyoyin Najeriya (NBA) wanda aka yi a birnin Fatakwal. Rundunar 'Yan Sandan ta ce ta ɗauki zargin da muhimmanci, wanda hakan ya sa ta ce tana neman gamsassun hujjoji, domin a cewarta ba za ta rungumi hannu tana kallo ana aiwatar da abubuwan da za su ɓata sunan hukumar da ke da alhakin kare miliyoyin 'yan ƙasar ba. A cewar rundunar, zarge-zarge irin waɗannan suna buƙatar sahihan shaidu, inda ta jaddada cewa jami'an da aka tura shingayen bincike da sauran wurare a faɗin ƙasar an ba su umarnin hana aikata laifuka, gano masu aikata laifuka da kuma kare al'umma ne. 'Yan sandan sun kuma bayyana irin haɗarin da jami'an su ke fuskanta, inda suka ce jami'an sukan yi arangama da irin waɗannan miyagun da ake zargin su da haɗa baki da su. Sannan ta nanata an sha yi wa jami'an 'yan sanda da dama kwanton ɓauna, an kai musu hare-hare tare da kashe wasu daga cikinsu. Rundunar ta ce idan aka gano wani jami'i ya ci amanar aikinsa, zai fuskanci cikakken hukuncin ladabtarwa, amma bai kamata a hukunta ko a yi Allah-wadai da wata hukuma baki ɗaya bisa wata sanarwa da aka yi a bainar jama'a ba tare da shaida ba. Daga bisani rundunar ta gayyaci Otse da ya gabatar da duk wata shaida da yake da ita, Ciki har da bayanan da ke goyon bayan zarginsa na cewa jami'an shingayen bincike suna gano masu hannu da shuni tare da sanar da masu garkuwa da mutane inda suke.
Sake zaɓen Maurice Kamto a matsayin shugaban jam'iyyar MRC na Kamaru ya fuskanci ƙalubale daga cikin jam'iyyar, inda ake taƙaddama kan halaccin sake zaɓensa. Wakiliyarmu Fatima Hassan na tafe da cigaban labarin.
A ƙasar Kamaru, ana fargabar cewa hukumomi na iya ƙin amincewa da sake zaɓen Maurice Kamto a matsayin shugaban jam'iyyar Mouvement pour la Renaissance du Cameroun, wato MRC. Kamto ya sake komawa kan shugabancin jam'iyyar ne a watan Disamba na shekarar 2025, bayan an zaɓe shi a wani taro na musamman da jam'iyyar ta gudanar. Sai dai wasu membobin jam'iyyar sun yi tir da yadda aka gudanar da taron tare da ƙalubalantar komawar kan Kamto kan shugabancin MRC. Yanzu wata wasiƙa da ministan gudanar da mulki na Kamaru Paul Atanga Nji ya aike wa wani tsohon jami'in MRC da aka kora daga jam'iyyar na nuna cewa gwamnati bata shirya amincewa da sakamakon taron ba. A cikin wasiƙar, ministan ya ce bai ga dacewar amincewa da taron ba wanda ya tabbatar da sake zaɓen Maurice Kamto. Wannan matsaya ta MRC ta mayar da martani cikin gaggawa, inda ta zargi gwamnati da ƙoƙarin ɗaga hankalin jam'iyyar da kawo cikas ga harkokinta. Batun na zuwa ne bayan da aka soke takarar Maurice Kamto a zaɓen shekarar 2025, inda ya ƙoƙarin tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar Manidem. A halin yanzu dai makomar shugabancin Kamto na MRC na ci gaba da kasancewa cikin tambaya, yayin da ake jiran matakin hukumomin Kamaru kan matsayin taron da ya sake tabbatar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar.
Tinubu da gwamnoni sun kafa kwamitin lalubo hanyoyin rage tsadar sufuri. Matakin na zuwa ne yayin da ake neman hanyoyin rage tsadar sufuri da kuma sauƙaƙawa al'umma matsin tattalin arziki da hauhawar farashin sufuri ke haifarwa. Ga cikakken rahoton daga wakiliyarmu Fatima Muktar na Ɗanbatta.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya amince da kafa kwamitin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi domin aiwatar da matakan rage tsadar sufuri a faɗin ƙasar. Tinubu ya bayyana haka ne bayan ganawarsa da ƙungiyar gwamnonin Najeriya, inda ya ce gwamnonin sun ɗauki matakin rage kuɗin sufuri a jihohinsu, musamman ta hanyar amfani da motocin CNG da na lantarki. A sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X, Tinubu ya ce gwamnatin tarayya ma na zuba jari mai yawa wajen sauya tsarin makamashin sufuri, ciki har da shirin shugaban ƙasa na CNG, inda aka sauya motoci sama da 120,000 daga amfani da man fetur zuwa CNG. Tinubu ya kuma ce akwai wasu kayan sauya motocin sama da 100 da ake shirin kammalawa, yayin da ake ci gaba da faɗaɗa cibiyoyin sauya motocin da wuraren da ake samun CNG a faɗin ƙasar. Shugaban ya ce ya kuma bayar da umarnin ƙara samar da wasu tashoshin CNG 500 a faɗin ƙasar, baya ga 500 da aka riga aka ba da umarnin samarwa a farkon shekara. "Muna fatan daga ranar 1 ga Oktoba 'yan Najeriya su fara cin moriyar wannan tanadi ta hanyar samun sauƙin kuɗin sufuri," a cewar Tinubu. Tinubu ya ce gwamnatin tarayya da jihohi sun amince da fara aiwatar da matakan nan take domin tabbatar da cewa an samu raguwar kuɗin man fetur domin samun sauƙin kuɗin sufuri.
Shugaban John Dramani Mahama ya sanya hannu kan dokoki guda 10 da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da su, waɗanda suka shafi haraji, kwastam, tsaro, shari'a da sauran fannoni. Wakiliyarmu Fatima Hassan na tafe da cigaban rahoton.
Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya sanya hannu kan wasu sabbin dokoki guda 10 bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da su. An sanya hannun ne kan dokokin a ranar 26 ga watan Agustan shekarar 2026 domin su fara aiki a hukumance. Daga cikin dokokin akwai wasu da suka shafi haraji da kuma tattalin arziki, ciki har da gyaran dokar harajin samun kuɗin shiga, harajin VAT, harajin makamashi da kuma dokar excise.
Gwamnati ta ce ta yi sauye-sauyen yana nufin rage matsin haraji daga masu ƙaramin ƙarfi, tare da ƙara inganta yadda gwamnati ke tara kuɗaɗen shiga. A ɓangaren tsaro da shari'a, sabbin dokokin sun haɗa da dokar da ta shafi laifukan ruwa da kuma harkokin tsaron teku, da kuma kafa Jami'ar Tsaron Ƙasa ta Ghana, National Defence University. Haka kuma an amince da dokar Tribunals, wadda za ta samar da tsarin gudanar da wasu kotunan shari'a na musamman. Sauran dokokin sun shafi kwastam, aikin hidimar al'umma, masana'antar koko da kuma harkokin makamashi. Fadar shugaban ƙasar ta ce dokokin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin Mahama na gyara tattalin arziki, daƙile asarar kuɗaɗen gwamnati da kuma ƙarfafa tsaro da tsarin shari'a. A taƙaice, Mahama ya sanya hannu kan dokokin 10 da suka shafi haraji, tattalin arziki, kwastam, tsaro, shari'a, makamashi da harkar koko, lamarin da zai ba wa hukumomin Ghana damar fara aiwatar da sabbin matakan.
An ceto baƙin haure 163 da ke cikin haɗarin nutsewa. An ceto mutanen ne yayin da suke cikin haɗarin nutsewa, lamarin da ya sake jawo hankali kan haɗarin tafiye-tafiyen ƙaura ta ruwa. Wakilinmu Aminu Garba Birnin Tudu na tafe da cikakken rahoton.
Hukumomin tsaron gaɓar tekun Murtaniya sun ceto baƙin haure 163, ciki har da mata da ƙananan yara, waɗanda ke ƙoƙarin tsallaka tekun Atlantika zuwa Turai. Rahotanni sun bayyana cewa mafi yawansu 'yan ƙasar Senegal, Gini, Gambia da Mali ne. An ceto su ne daga wani ƙaramin kwale-kwale mara inganci da ke cikin haɗarin nutsewa. Hukumomin Murtaniya sun ce 161 daga cikin waɗanda aka ceto na samun kulawa a halin yanzu. Lamarin ya zo ne yayin da Murtaniya ke ƙara tsaurara matakan daƙile ƙaurar baƙin haure zuwa Turai ta hanyar tekun Atlantika.
'Yan sanda sun kama jagoran adawa Brian Mundubile kan zanga-zangar zaɓe. An kama ɗan siyasar ne bayan zargin cewa ya jagoranci wata zanga-zanga da ta shafi batun zaɓe. Cikakken bayanin na nan tafe ta bakin wakilinmu Aminu Garba Birnin Tudu.
Rahotanni daga Zambiya sun ce jami'an tsaro sun kama jagoran 'yan adawa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya Brian Mundubile tare da yi masa tambayoyi dangane da zanga-zangar da ta biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar. Mundubile, wanda ya zo na biyu a zaɓe, na hannun 'yan sanda ne tare da wanda ya kasance abokin takararsa na mataimakin shugaban ƙasa Makebi Zulu. Kakakin 'yan sandan Zambiya Godfrey Chilabi ya tabbatar da cewa an fara yi wa Mundubile tambayoyi kan zanga-zangar nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen da ta ɓarke bayan kammala zaɓe. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun kuma kama wasu mambobin jam'iyyar Mundubile sakamakon zanga-zangar da aka gudanar a ranar 13 ga watan Agustan shekarar 2026. Hukumomin Zambiya sun bayyana shugaban ƙasar Hakainde Hichilema a matsayin wanda ya lashe zaɓen, sai dai sakamakon ya fuskanci suka da ƙalubale daga ɓangaren 'yan adawa. 'Yan sanda sun ce za su fitar da ƙarin bayani bayan kammala binciken da ake yi wa jagoran adawar.
Duka-duka labarun kenan na wannan lokaci. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani shirin namu na labaru daga nan zauren Bakandamiya. Sunana Rama Baba Ahmad nake cewa mu huta lafiya.